Inda ya za ka gwada na fitsari a tsaye, ce kai wani kana fitsari a tsaye kamar arne, ba haka ake ja ba, kai tsuguna arne ke fitsari a tsaye. A'a, wannan maganan akwai matsala cikinta. Ana ganewa yawa, ni zan faɗa ne in yi gaba, ku kuma shugabannin masallaci in ƙyale ku da maganar, ni na riga na yi tafiyata. Qala Shuqairi, Ash-Shuqairi ya faɗi cikin As-Sunan wal Mubtadi'at littafi, ya ce wal qa'idatu, qa'ida anna kullama warada fi an-nahyi 'anil bawl min qiyamin fa huwa da'if. Duk wasu hadisai da aka samu sun zo suna hana fitsari a tsaye, hadisai ne masu rauni. Duk wani hadisin da zai ce ba a fitsari a tsaye, shi hadisin da ya hana fitsari a tsayen shi hadisin mai rauni ne. To kaji, ka hadisi Umar, kama hadisin Umar ra'anin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ana abulu qa'iman, ya ce annabi ya ganni ina fitsari a tsaye, faqala ya ce ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, ka daina fitsari a tsaye. Annabi bai ce haka ba, magana bata tabbata ba. Wai sai annabi ya ce ya kai Umar, kada kai fitsari a tsaye. Wannan bai inganta ba, ka je ka bincika. Eh, bai inganta ba. To kaji ya ce fa ma biltu qa'iman ba'du, tun daga nan ban ƙara fitsari a tsaye ba. Wai nan ana so ne a hana mutane fitsari a tsaye, sai aka kawo wannan. Yace daga ran nan ban ƙara fitsari a tsaye ba. To ma annabi bai faɗa ba, shi ma Umar bai ce annabi ya ce din ba. Wa hadha fihi Ibnu Abil ko al-Makhariq, akwai wani mutum da ake ce masa Ibnu Abil Makhariq, wa huwa da'ifun, mutum ne mai rauni wajen hadisi. Wa ka hadisi Ibnu Umar, kai akwai hadisin ma Abdullahi dan Umar da yake cewa ma biltu qa'iman mundu aslamtu, tunda na musulunta ban taba fitsari a tsaye ba. Ce to kaji ma da hadisin Umar da na dan Umar, a'a shi ma mai rauni ne, wa huwa da'ifun aidan, shi ba bai tabbata ba. Idan za a yi ta kawo su, ya ce wa kaza hadithu, haka nan ma hadisin nan da ake cewa salasun min aljafa'i, abubuwa guda uku yana daga cikin jafa'i, rashin kunya. Abubuwa guda nawa? Guda uku. Wai suna daga cikin rashin kunya in ji annabi, wai an yabula rajulu qa'iman, mutum yayi fitsari a tsaye. Ana ganewa? Mutum yayi fitsari a tsaye, aw yamsaha jabhatahu qabla an yafruga min salati, ko mutum ya tsaya yana shafar goshinsa kafin ya gama sallah, aw yanfuka fi sujudihi, ko mutum ya rinka busa a cikin sujada, ya rinka fito da iska a lokacin da yake sujada. Wai wannan abubuwa uku suna daga cikin rashin kunya, duk wanda yayi sai yayi rashin kunya, yayi jafa'i. Aka ce annabi ya ce, Allah sarki, manzon Allah bai ce haka ba, annabi bai faɗa haka ba. Ana ganewa ai, ba magana bace da annabi ya faɗi. To kaji, wa qala al-allamatu al-Albani, babban malami Imam al-Albani Allah ya masa rahama, ya ce wa amman nahyu anil bawli qa'iman, hane-hane da aka samu na hadisai da dama cewa an hana fitsari a tsaye, falam yasihha fihi hadithun, kai ba a dai samu hadisi ɗaya da ya tabbata ba. Hadisi ɗaya da ya zo cewa an hana fitsari a tsaye ingantacce guda, kai mu ma har yau muna neman wannan hadisin idan za a samu, don taimaka mana za a yi, ko ba haka ba? Idan an samu a kawo. Imamul Albani ya ce babu. To kaji, kaje ka duba abin nan wato silsila a sahiha. Qultu, malam mai littafi ya ce ni ma ga nawa ƙarin bayani. Wa alaihi, to gini akan wannan, tunda hadisi da ya hana bai inganta ba, in ko ba ka da abin da ya hana kaga shikenan, ko ba haka ba? Duk abin da ba ka da abin da ya hana shi to kaga shikenan. Yace wa alaihi fala yunkiru ala man yabulu qa'iman, ba a inkari, ba a hana wanda aka ga yana fitsarinsa a tsaye, ba a hana shi, li adami sihhatil ahadisi, saboda hadisan ba su inganta ba, allati tanha an zalika, wanda suke hani game da wannan. Hadisan da suka hana fitsari tsaye ba su inganta ba. Bal qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu bala qa'iman, ya tabbata kai tsaye daga annabi shi karan kansa yayi fitsarin a tsaye. Ana ganewa? Ya tabbata, tabbas, ko shakka babu, ya tabbata annahu bala qa'iman, yayi fitsarin tsaye, kama fi sahihaini min hadisi Huzaifata, kamar da aka samu ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Huzaifata ibn al-Yamani, Allah ya kara masa yadda, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, Wataran ina tare da annabi, fantaha ila subaqati qaumin, sai annabi ya shiga zuwa ga wato bayan gidan wasu mutane, makewayensu. Da manzo Allah ya je, fa bala qa'iman, sai yayi fitsarin sa a tsaye. Dan haka fatana haitu, sai na kauce na bashi guri. Ana ganewa, da na ga annabi yana biyan buƙatar sa ni sai na kauce. Idan mutum yana biyan buƙata ba sai ya ce wani ba nuri ba, kai ya kamata ka yi tunani kai me ka bashi wuri. Yace sai na kauce. Faƙala, sai annabi ya ce udunu, matso wuri na. Fadanautu, sai na je, hatta qumtu ala aqibaihi, sai da na tsaya a bayan annabi. Fatawadda'a, annabi ya gama fitsarinsa, yayi tsarki, yayi alwala, famasa ala kuffaihi, da ya zo kan kuffin shi ya shafa. Menene mahallu shahid? Yace da ido na na ga annabi yana fitsari a tsaye. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Idan muka ce wannan hadisin dan bai yi daidai da ra'ayinmu ba, ba za mu karɓe shi ba. Adalci mu koma 'yan tatsi ne, mu kwandemin Bukhari da Muslim gaba ɗaya, mu zama 'yan tatsi ne. Jama'a ana gane ba? A kware kuwa, idan abu ya inganta, ka ce ya inganta amma kai ya saba da al'adarka ko ya saba da ra'ayinka, don haka ba za a ɗauki wannan hadisin ba, ba daidai ba ne. To me ya mai da wannan ba daidai ba, wanda kuma kake son shi ya zama daidai? Ana ganewa? Idan wannan daidai ne, to wanda kai ma kake son daidai ne. Idan wannan ba daidai ba ne, wanda ka zaɓan ma ba daidai ba, tunda duk daga wuri ɗaya aka ciro su. Jama'a kuna gane magana? Ko dai a tsaya a bi Allah, a bi manzan Allah, abin da ya tabbata a karɓa ko ya mana daɗi ko bai mana daɗi ba. Ana ganewa ai? Ko a bari a aji a yi tatsini. Kala Kato ba? To kaku abu zai yi ko? To kaji. To wannan.